Ka dubi wannan halin da ake ciki a wannan kadamin rayuwar, irin matsi da kuncin rayuwa da al'umma suke ciki. Amma Alhaji idan ya fito a matsayinsa na manaja, shi kullum fa burinsa matasa su yi gaba, ba ma su zauna a jikinsa su ya riƙe, a'a, kullum ya sama musu abun yi, abun dogaro da kai. Mata marayu, ƙananan yara. Kaga wannan, kalli wannan yaron, duk da shi baya cikin program ɗinmu, sana'a ce ake can ake ta faman kokkoya musu. Dan me? Su zama su ne za su ɗauki gabarar riƙe al'umma nan gaba. Mutumin da yake da wannan tunanin ya zai ciyar da yankin gaba da dukiyarsa da abin da Allah ya bashi da basirar da yake da ita ya raya mutane, to shine zaka zauna sai ka jira shi ya zo ya ce shi zai maka takara? Ai kai ya kamata ka fito kai kira shi din ya zo ya takara.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce. Ya
Alhamdulillah, ina tafa ne da murna da farin ciki da jin daɗi na taya ɗan uwanmu, abokin mu'amalarmu, abokin arzikinmu, mai jibintar al'amarin yankin da muka fito, wato ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan cikin jihar Kano. Lallai muna yaba masa saboda ƙarfin zuciyarsa da juriya da haƙuri da ɗaukan ɗawainiyar bayin Allah da yake yi. Alhamdulillahi, kuma muna ƙara wa Allah godiya da ya ba mu jajirtaccen jagora, mai gida, shugaba adali wanda yake kallon ainihin al'ummarsa kullum a matsayin abun awo na harkar ilimi, shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma muna sake godiya ta musamman ga ainihin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa nasarar da ya samu a wannan shari'a da aka gabatar da kuma irin aikace-aikacen da ya bujiro da su da kuma waɗanda yake ci gaba da bujiro da su don inganta rayuwar al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Kuma muna ƙara godiya ga shugabanni na ainihin wannan jam'iyya tamu ta NNPP ta Kumbotso da jagorori bisa dukkanin abubuwan da suke yi. Wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abin da muke tafe da shi. Sai dai kuma abin lura shine muna so mu yi amfani da wannan dama, kamar shi wannan bawan Allah da muke magana a kai, Injiniya Alhaji Balarabe, Alhaji Rufa'i Manaja, lallai abin a yaba masa ne, kuma a kalli irin ɗawainiyar da ya taho tun lokacin da muka samu kanmu a CRC, musamman ma shi irin tiritiri da ɗaukan ɗawainiya da ci gaba da gina ajujuwa da aka yi a wannan ƙaramar hukuma, da samar da kayan koyo da koyarwa a makarantunmu, da harkar lafiya, da harkar hanyoyi, da samarwa matasa abubuwan yi. Wannan ce ma ta ba da dama har Allah ya sa ya samu dama ya zo ya zama shugaban jam'iyyar nan tamu ta NPP ta ƙaramar hukumar Kumbotso. To kuma cikin hukuncin Allah sai muka ga mu akan kanmu irin wannan tiritiri da ɗawainiya da wannan bawan Allah yake, ba abin da ya fi dacewa da shi illa iyaka mu rarrashi, mu roƙe shi ya fito ya mana takarar shugaban ƙaramar hukuma a wannan kakar zaɓe mai zuwa idan Allah ya nuna mana.
To ba a ce ko kun yi riga malam masallaci ba, watakil ku bari ya ga dacewar ya fito ya tsaya wannan takara ba sai kun tallata masa ba.
Ai ba maganar shi ya ga dacewa, in ma ya ga dacewa akan kansa in ya fito ma, yanda malamai suke faɗa, ai ba a son ma kai ka ce kai ne kake nema. Mutanen da kake cikin su suke ganin abin da kake su ne a haƙƙo, su suka fi cancanta da su fito su tallata manufofinka da irin abubuwan da kake na raya wannan garin da kuma su al'umma da suke cikin wannan garin. To kaga dan haka mu a ganinmu da tunaninmu da hange irin na shari'a, shi akan kansa ba shi ne ya kamata ba, mu ne ya kamata, dan mun san abin da yake wa ƙaramar hukuma.
To ana ganin akwai al'umma da dama waɗanda a wannan ƙaramar hukuma suka fi shi cancanta. Watakil ko dan naku ne shi yasa aka ce.
A'a, Ba dan namu ba ne, ai na kowa ne shi. Ka dubi wannan halin da ake ciki a wannan kadamin rayuwar, irin matsi da kuncin rayuwa da al'umma suke ciki. Amma Alhaji idan ya fito a matsayinsa na manaja, shi kullum fa burinsa matasa su yi gaba, ba ma su zauna a jikinsa su ya riƙe, a'a, kullum ya sama musu abun yi, abun dogaro da kai. Mata marayu, ƙananan yara. Kaga wannan, kalli wannan yaron, duk da shi baya cikin program ɗinmu, sana'a ce ake can ake ta faman kokkoya musu. Dan me? Su zama su ne za su ɗauki gabarar riƙe al'umma nan gaba. Mutumin da yake da wannan tunanin ya zai ciyar da yankin gaba da dukiyarsa da abin da Allah ya bashi da basirar da yake da ita ya raya mutane, to shine zaka zauna sai ka jira shi ya zo ya ce shi zai maka takara? Ai kai ya kamata ka fito kai kira shi din ya zo ya takara.
Amma ko dan ana zargin cewar wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi a jihar Kano kamar tuwo na mai na wannan jam'iyya taku za ta yi. Shi yasa ma kuke ganin cewar wani daga cikin tsagin naku ya fito ya yi mulkin wannan.
To ai haka ne ba za mu zo nan ba. Sai mu zauna ya tuwo na mai ɗin. Ai mu tunaninmu shi yasa na gaya ma dole ma ka girmama Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ai. Ai irin alkhairansa ne yasa ma kowa yake ƙoƙarin ma ya shigo ɗin ya bi. Menene babban hadafinsa, menene babban burin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Ai gina ɗan adam, gina al'umma. Ta wace hanya za ka gina ɗan adam? Babbar hanya mafi daraja ta ƙololuwa ita ce ilimi. Da ita Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗara duk wani gwamna da aka yi a jihar Kano. Duk tarihin da za ka ɗauko, in ka kasa samar da al'umma mai ilimi, kamar ka ruguje al'ummar ne gabaki ɗaya.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe yana kira ga ainihin jagororin jam'iyyar mu tun daga sama har ƙasa su kalli irin wannan kiraye-kiraye da muke zuwa da su ɗaya bayan ɗaya. Lallai Alhaji Rufa'i Manaja ya cancanta a kalli irin gudunmuwar da ya bayar a baya, yanzu kuma a gaba shi ma a sakan ya masa da wannan kujera ta shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso cikin yardar Allah.